A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi ahlullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al aliyyul azim. Yau za mu yi bayani ne akan yadda Malam Lawal Triumph yake ganin manzon rahama alaihi salatu wassalam. Wannan bawan Allah ya taɓa fitowa ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya yin ashar, amma fa yana yin zagi, kamar yadda za mu ji ya ce.
Wanda ya dura ashar ya ce annabi yana ashar, ƙarya yake, annabi baya ashar, amma annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ku akwai wawa. Kaga wannan zagi ne, ma'ana intiqas, rage wa mutum daraja da matsayi. Yayi wani abin da bai dace ba, haka sai annabi ya gaya masa dan ya shiga taitayinsa. Shi kuma zagin Bilalu yayi, yace ya ibn Sauda, ya dan baka. Sai annabi ya ce a ayyartahu bi ummihi, yanzu zaka ci mutuncinsa hadda babarsa, innaka imru'un fika jahiliya, lallai kai mutum ne wanda har yanzu akwai ɗabi'un maguzanci a tattare da kai.
To wannan zagi da Malam Lawal Triumph ya ce annabi yana yi, ya zo a hadisi ingantacce cewa Annabi Muhammad ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu, yaƙar musulmi, kufrun, kafirci ne. Saboda haka mu a wurinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya zagi. Inda muƙaddara zai yi zagi, to da zagi ya zamo sunna, sunna ƙauliya, sunna ta hanyar faɗa da ya yi a bakinsa. Saboda haka mu a wurinmu Annabi Muhammad bai yin zagi, duk da dai a wurin su Malam Lawal Triumph yana zagi. Ba zagi kawai ba, a wurin Malam Lawal Annabi Muhammad yana fitowa ya yi sallah alhali a jikinsa akwai mani. Me yasa na faɗa haka? An yi tambaya zuwa ga Malam Lawal Triumph, sai ya tabbatar da cewa mani fa ba najasa ba ne, domin wai manzon Allah ma yana aikata haka, kamar yadda za mu ji ya ce.
Mani najasa ne? Idan ba najasa ba ne, to malam za a iya sallah da kayan da ya taɓa? Eh, mani ba najasa ba ne, kuma za a iya yin sallah da kayan da ya taɓa, amma an fi so a wanke. Shi hukuncinsa kamar majina ce. Kaga majina kana sallah ma in ta fito zaka kama gefen riga ka kai me? Ka shafe. Amma kuma ba za ka zauna da ita a jiki ba, za ka wanke ta saboda me? Tsafta, ba saboda najasa ba. Annabi yakan shiga sallah da mani a jikinsa bai sani ba, kuma yana sallarsa. Aisha ta ce sai in gano, sai in zo in kankare masa ko in wanke masa, yana sallarsa.
To kun ji da bakinsa, shi a wurinsa mani ba najasa ba ne, kuma Annabi Muhammad yakan zo ya shiga sallah alhali a jikin tufarsa akwai mani. Tunda dai ya gani a hadisi, to dole hadisin ingantacce ne, ko da kuwa ya taɓa mutuncin Annabi. Subhanallah. Shi yasa za ku ga kwanan nan ya fito yana bayani akan manzon Allah yana zuwa gidan Ummu Haram, kuma har tana cire masa kwarkwata, kamar yadda za mu ji ya ce.
An ce annabi yakan je gidan Ummu Haramin a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa tuflitu sha'arahu, tana masa wasa da gashin kai. Duk sai fassara da wani abu. Ummu Haramin ɗin nan gwaggwan annabi ce. Yanzu kai kanwan mahaifiyarka dan ta ja kunnanka sai a ce wani abu.
To kun ji, yanzu inda muƙaddara zai zamo kan Annabi Muhammad wal iyazu billahi akwai kwarkwata, sai ya zamo matansa ba su za su cire masa ba, sai ya je wani gida an cire masa. Sannan tambayar da muke yi a nan shine, wai me ke kawo wannan kwarkwata ne? Za mu ji abin da ke kawo kwarkwata daga bakin shi kansa Malam Lawal Triumph lokacin da yake bayani akan cewa kwarkwatan nan ba talauci ko ƙazanta ke kawowa ba, amma fa sai Allah ya matsi bakinsa ya ce Larabawa inda za su bar kansu babu kula na kwana 2, to fa za su samu da kwarkwata kamar yadda za mu ji ya ce.
A wajen Larabawa kwarkwata ba ƙazanta ba ce, ba talauci ba ce, yanayin halittar da Allah ya yi musu ne. Yanzu nan in ba su kula da gashinsu ba kwana 2, ko mun kuɗin mai kuɗi, gashin sai iya aje masa mai kwarkwata.
To Malam Lawal, idan mutum ya bar kansa na kwana 2 babu kula, me yayi kenan? Rashin tsafta. Ya zauna da me kenan? Dauɗa. To abinda mu muke kore ma Annabi Muhammad kenan. Mu ba mu yarda zai zauna da dauɗa ba, ba mu yarda zai yi rashin tsafta ba, ko da kuwa ku kuna ganin shi a matsayin wadda zai yi haka. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.